Ina za shi ba, a ruɗe yake. Amma musulmi an gaya maka Allah ne halicce ka, ya lissafa maka matakan da ya bi wajen halittarka, ya fito da kai duniya, nukhrijukum tifla ko minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzilil umuri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Mataki mataki duk an sani. Nan da ya dinga lissafi sai tabarakallahu ahsanul khaliqina, summa innakum ba'da zalika lamayituna, summa innakum yawmal qiyamati tub'asuna. An gama. Amma shi wancan bai sani ba. So da haka a fagan faganto yake, to wai an yi wato amma sai mu zama irin wayannan. Ai ba daidai ba ne musulmi mu dinga ɗauko wannan dafin muna shiga. Shi sa duk cututtukan da wayancan suke mu ma yanzu muka fara, saboda duk tunanin mu ya fara zama iri ɗaya. Cutar da kyawawan ɗabi'u suke kare ta, in babu su da kyakkyawar aƙida to za su yi mutane. In suke ta samun mutane iri-iri wanda da musulmi ba sa kamuwa da irinsu. Barin wannan ne. Amin. Amin, amin, amin.
Da ƙara maka albarka, ƙara maka lafiya.
Sai ka kula da zarfu da mazarufu.
Na'am.
Shi yake magana zarfu da mazarufu.
Na'am.
Wato muzubi da abin da aka zuba. Yanzu a sami batta, ai muzubi ce. To sai mace ta samu auduga ta saka zinaranta ciki, sai ta saka a cikin battar. Wanne ya fi tsada? Da battar kowanne? To duniya ga baki ɗayanta sama da ƙasa muzubi ne. Ɗan adam shi aka saka shi ne shugabanta. Kai mutum shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan. Khalaqa samawati wal ardi, sama da ƙasa, amma bai faɗi mutum ba. Saboda shi autonomous ne. Daban yake, autonomous body. An halicci sama da ƙasa amma ba za a sa shi a ciki ba. Saboda shi an ba shi ‘yanci, mai iko ne da kansa. Shi ma sai mun zo falsafar sallah za ka gane ‘yancin da aka baka, ka gane irin ƙimarka a gurin Ubangiji wajen tafiyar duniya. Daban aka yi mutum, shine mazaruf. Saboda haka shi kuma yana da kyansa guda biyu zake cinsa, shine innahu kana zaluman jahula. An ɗauki amana an ba sama da ƙasa, suka ce ba za mu iya ba da duwatsu, shi sai ko Allah ba ne zan ɗauka. Shi sai ya ga cewa wayancan kamar sun yi timbe, sun yi su'ul adabu, sun ƙi karɓa, sai Allah bai kamata ya ka abu a ki karɓa ba, sai ya karɓa. Sai ku yana da sankara guda biyu, jahilci da kuma zalunci. To wannan su suke sa shi, wannan sankar suke jikin shi yasa sai ya saba, a zo da kaza ya ƙi, a zo da kaza ya ce zai sai ya yi wani abun, ya ce ba zai yi ba. Wannan sankara ce take damunsa. Innahu kana zaluman jahula. In kana so ka gane ɗan adam yana da wannan, samu yaro wanda ya fara ɗan tatata, ba shi wangiya, ka ce da shi malam mai duka, ka ga me zai yi. Me zai yi? Dukan ta ɗabi'arsa ce haka. To wannan yana cikin abu ne sa ɗan adam yake haka. To duk kuma halittun ba sa so. Takadu samawatu o ya tafaddara watan shaqul ardu wata khirul jibalu haddan anda awlir rahmani walada. Sama so take ta kekkece ta fado, ƙasa tana so ta rubza ta kekkece, duwatsu su yi aman wuta, saboda an ce Allah yana da ɗa, to shi ke hana su. Duk halitta ba ta son wannan. Da ɗan adam kuma shine shugabanta, kuma shine kangarau. Shi yasa ran da za a haifi Annabi alaihi salamu aka ga abun mamaki wajen haihuwarsa, saboda duk halittar ta fahimci wannan shine zai zo ya daidaita ɗan adam, ya haɗa shi da su su tafi daidai yanda Allah yake so, jagoran ya zama Allah yake bi kamar yadda suke bi. Shi yasa duk halittar duniya sai da ta yi murna aka ga abubuwan mamaki wajen haihuwa Annabi alaihi salam, saboda wannan zai zo ya saita shugaban halittar na doron ƙasa mutum, ya daidaita shi ya ba Allah, halittun su zama suna tafiya tare da shi suna jin daɗi, ya zo.
Wannan shine sirri. Assalamu alaikum.
Na ce lissafin kuma Allah yana nuna kudurarsa kenan, ya fa'alu ma ya sha'u, ya haliku ma ya sha'u. Kuma ga an haifi bakwannin nan, gashi yara ya zama kamar ɗan tara.
Haka ne.
Akaram kallahu.
Ƙwarai kuwa, ai ba wani abu ne aka yi so damar lissafi ne ai na ran mutum. Zaman da zai a cikin mahaifiyarsa shi yake yanke wannan, ran da za a haife shi shi yake yanke wannan. Sau da aka calculation ne, an lissafa duk abin da zai yi har zuwa ran da zai mutu an gama. Lokacin da yake cikin mahaifiyarsa yana ɗaurata jini, tayi ne shi. In ya zo duniya to sai kuma ya zama wato duhola san yafe, haka mataki-mataki har ya zama shehun harim. Wani a lissafa suke a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yanda ya so haka yake yi subhanahu wa ta'ala. Sai dai calculation da lissafi na rayuwa cikin mahaifa ya fa bambanta da namuna, domin lokacin ba irinsa ba ne. Ko wani malaminmu ya taɓa zuwa an yi rasuwa, ya ta'aziyya, sai aka yi masa tambaya a wannan, sai ce duk wanda ka ga ya rayu a cikin mahaifiyarsa ya zo duniya, ba wanda yake gaza shekara 1000 a lissafin mahaifa. Duk wanda ka ga a ya shekara 1000 a lissafin mahaifa. Calculation ɗin ba irin na nan ba ne. Sai ya fito nan kuma sai mamakin can in aka ce zai koma, sai ga ina zai iya komawa. Ya ma aka yi raye a nan, wani irin kunci ne da wannan gurin. Kuma sai ka duba zulumatin salas. Zulumatin salas ɗin da Ubangiji yake faɗa, akwai gisha al'amniyun, shi ne wanda yake rufe da ɗan, wanda mu muke kiransa riga. In aka yi wuce an haifi mai riga, to ruwa ne a ciki, a ciki yake bindin-bindin, ya tanin kaya ta wasansa i komai. Sannan ɗayan kuma yana da wajen aiki biyar. Sannan ɗayan shi kuma ya sake rufewa, yana zuƙo masa abubuwa, yana kai masa oxygen ne, wane ne yana kaiwa, ana kai masa abinci da sauransu. Ɗayan kuma na ukun shine argisha'u saƙe, shi ma riga ce ta rufe shi, kuma kamar tuntu yake irin na ɗorawa, murmushewa yake yi. Shi kuma nan duk abin da ɗan ya yi na bayan gari, na bawali, don yana ce kuma sai ya koma na uwar ta karɓe nata ya shiga, nata ya karɓe. A nan zai taɓa rigizarsa, ita alin ƙayarsa, ji zai a duk abin da Allah ya halitta ba inda ya fi nan faɗi. Fi zulumatin salas. To in ya zo zai fito duniya kuma shine ake cewa faya ta fashe. Shi kuma wannan lubricating gurin yake santsi. In ba aka ba kawo mutum duk ya kurje, ya gogoje kansa, ya goge idansa, ya goge hancinsa, komai nasa a rauni zai zo, wannan zai wanke gurin. Duk wata halitta wacce take zama wato cuta sai ya kashe ta. Chemical ne mai ƙarfi, sai zo ya wuce ba tare da wani abu ba. Sai ya naɗe shi kamar alkaki, zai ɗaga mazaunansa sama, ya mai da kansa ƙasa, kuma bayan uwar ba gaba ba, saboda gurin bawali da yake fita da bayan gari kada wari idame shi, sai mai da shi nan. Sannan ya ɗauki kan ya ɗora masa a cinyoyinsa, ya ɗau hannun dama ya ɗora a cinyar hagu, ya ɗau na hagu ya ɗora a cinyar dama. Sannan ya ɗau wato dunduniyarsa ta dama ya tsaka a wuyan mahaɗar ƙafarsa ta dama ta hagu. To sai fasa wannan abin inda ƙofa allura ba za ta fita ba, sai ya buɗe, sai ɗan yatsa ɗaya ya fita, biyu, uku, huɗu, biyar, shikenan fa ta fashe, sai a haife shi. Ya ce sun masabila ya sarau, sai buɗa masa hanya. Wannan amaliyar da ake shine aka ce suna ɗaukan shekara 1000 a lissafin mahaifa kafin ya fito.
Ko da an yi wancan ɗin haka yake, kamar zan kabari ne a rayuwar barzo, ita ma ba irin nan ba ce. Da wanda ya rasu tun Ƙabilu ko da Habilu, da wanda zai rasu yanzu yana rasuwa za a busa ƙaho, ba wanda zai fi wani tsawon lokaci a barzo, babu shi. Ko da kudura ce kawai haka yanki. Ai Allah wani kallo muke masa kura. Yanzu ba abin da ya buƙata musulmi a nuna su san waye Allah, su san meye Allah. Ba wanda zai dinga firgita mu a wofi. In ka salawa zai firgita ka sai me? Ba abin da yake tasiri sai da shi. Annabi Musa alayhi salamu da Fir'auna ibiyo su ya ce inna huwa shirzimatun qalilun. Ya jama'a ce hikun nana tsorot tsirari, wa inna la jami'un hasir. Mu masu sarauta ne, masu iko da makami, ba abin da ba za mu yi ba, za mu je mu suka kamun kaza kuku. Ita ho da aka hango korarsa ya tunƙaso, ce inna la mudrakuna, ai za a cin mana. Shi wanda ya san Allah sai kalla inna ma'i rabbi sai hadi. A ce ɗauki sandar da kirwa, ina dukansa sai hanya 12 ta tashi a bushe kawai sai wuce. Ga ruwa dama, ga ruwa hagu, in kai haka kana taɓa ruwa, in kai haka kana taɓa ruwa. Lokacin da muka je hadikatar Qur'an sun yi irin wannan fanfalaka ɗin nan, muka shiga, in ne haka na taɓa ruwa nan, ne haka na taɓa ruwa a nan, ga hanya dodar. Ka gani? Fir'auna yana zuwa ya ga su sun shiga sun wuce, yana zuwa mai hankali ne ce wa'annan isa ce, ni kwatarko ne. Ya san bai isa a yi masa wannan ba. To ka ga mai wannan ikon kenan kawai i wannan. Da ya gama aka wuce, su suka wuce wasu, Fir'auna ya zo aka jirmiyar da shi. Duk abin da yake takama da taukaka da shi ne waye, yana so ya zama ya dawwama mulkinsa ba irinsa, alaysa li milku Misra wa hazir anharu tajri min tahti. Da ya gama ya ce ana rabbukum wala ala. Da ya tashi nuna mar iyakarsa, yanzu a wani guri yake pyramid, an sa shi a gilas, yanda yake sai da wama an dawamar da shi a gurin da duk wanda ya je sai dai ji jiran alamar mutuwa ce, amma ba farin ciki a gurin. Haka zashin kiyama haka zai bashi. Yasa ce al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To kudura kenan ta Ubangiji subhanahu haka yake yi. To an san shi shikenan, ba wani abu. Annabi da sun suka jiga kogo, aka bi wasu sawo, in suka duba kafarsu za su gano su. Yana Abubakar ya ce in sun duba za su ga mu, ce la tahzan inna laha ma'ana. Shikenan ba abin da zai biyo ba, an gama. To wanda ya san Allah haka yake subhanahu wataala. In ba a san shi ba shine yanzu duk tsoron da muke ji na talauce talauce, mu kasa ɗaukar nauyin yan uwa, ɗan uwa ya mutu, yan uwansa dinga jin nauyin ɗaukar nauyin ƴaƴansa, suna goce goce suna ta abu, duk rashin yadda da Allah ne. Annabi sai ce in fik bilal wala takhsha min zil arshi iglala. Ciyar kakka ji tsoron talauci daga ubangijin al'arshi, ba ka zai. An fik yunfaq alayka, ya ce za a ciyar da kai. La tu'i fa yu ilahu alayki. Haka ya ga Nana Ummu Salama da jiran ha, kake hana shi Allah ya hana ki. Nana Aisha ko ce da la tuhusi fa yusillahu alayki, kake kididdige sai Allah kididdige zai baki. So da ita mai kyauta ce, in ta ba lokacin azumi take sai ta manta tana azumi ma ta aje abun buɗe baki sai ta raba. Sai in za ta ƙirga ce kake ƙirga, dumbuji kawai bayar. In shi ba shi ma haka zai miki dumbuje, ba zai ƙirga ba. To dole mu'amala ce yanzu aka daina wa Allah ita, kowa yake ta shiriri ta yake ta abu, kuma da abin da ya samu ya tara yanfadu. To Allah ce ma indakum yanfadu. Duk abin da kuka tanada kuka ɓoye ko karewa yake, wa inda lahi baki. Wanda ka ba Allah ajiya shi zai tabbata, in dai ka ba shi to zai tabbata. Yanda ake rainan ɗan doki haka yake rainan abin da ka bayar. Ka ba da shi kamar ƙwallon dabino, in Allah da sai ya maka shi saboda girman dutsen Uhudu. Sai da imani mutum zai yadda ya wannan. Babu imani ya yadda ya ba da abinsa a nan duniya ya mace je tarar babu, ya ci duka, ya ce hisabi na masu rai su ce lalace ya zama farar gawa. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Farar gawa mana ai mafi yawan za a yi in mutum yana da kuɗi Bai tarbiyyaci 'ya'yansa ba, in ya mutu ai faraga ce, ba abin da ake munna, duk abin da ake so da bushasha to an samu dama za a yi, shine faragawa ai, inda da abin da ya wuce mutuwa ma shi yayi. Eh, tana shi ma su masa addu'a ba za su yi ba. Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce a karan kallon masu zalunce-zalunce da handuma-handuma da abubuwa, ka zo kai musu waje su ce wa ya je lahira ya gani, na ce shaidan ne ya musu kuge.
Ai wannan wanda ya ce waje lahira ya gani dama ma ga baki ɗaya ya fita daga musulunci, domin bai yarda da ranar lahira ba.
A karan kallon
Yau mai jama'a kula jam'i yau mai jam'i zai ce zalika yawmut tagabuni, kuma yawmul la raiba fihi ne, ba kokonto a ciki. Duk wanda ya ce ba ya je lahira ya gani, kaga bai yarda da abin da aka faɗa ba. Saboda haka a nan gurin sai dai ya jaddada imaninsa. Mutuwa dai ya san zai mutu, amma kuma akwai abin da zai gamu da shi. Shikenan, Allah ya kiyaye mu. Duk san duniya shi ke haifar da waɗannan abubuwan duk da ake fama da su yanzu. Kuma barinta za a yi, dama ita illa ta bi ce, ko ta tafi ta bar mutum ko kuma ya tafi ya bata. In mutum yana takama da mulki, to ran da ya sauka shikenan zai ga babu. Ko wanda ya je aka yi handin ƙoba sai kuskure ya tafi da motarsa ta gida ba. Hai da aka gama duk sai mu na haka ne suka rabu da shi. Shi mai mulkin haka kiwo shi ba mu naka ba ne, mu na haka ne, na haka ba naka ba. Ana rantsar da wancan gaba ɗaya sai suka bi shi. Shi wannan sai ya waiwai kamar kura ba kowa. Kaga har ya zama talaka ba yanda zai. A wata gari an ce wani hakimi sarkinsa ya tube shi. Zagin da yake bin sa yana riƙe takalma, ya ce in go takalman ka zan bi wani. Ba zai zauna tare da shi ba. To kaga duniya ta rabu da shi. A ƙarshe sai dinga begen marigayiya. Shi zai dinga begen marigayiya. Ta riga ta gama, sai ya samu randa guda biyu ya zuba ruwa ya sa moɗa ya sa gwangwana ya koma gefe ɗaya ya zauna. Wai ai shi mai mulki ne. In ka zo ka buɗe randa ce kai rufe waccan za ka buɗe. Wai ai ya sa ka ya hana ka. To me amfanin wannan? Kaga ta rabu ta bar shi ai. Ko? Akwai wanda a nan ƙasar shugaban ƙasa yi lokaci yana kai ya dinga abubuwa, na ce da Allah jama'a ku yi haƙuri. Lokaci ne. Yana sauka ko wata 6 ba a yi ba a gosulo ɗin garinsa, yan turancin mutanen Najeriya gosulo. Ko? Ya gaji kamar turancin gaske. Ya ce gosulo. Sai da yawa 4 a tsaye. Ko wata 6 sauka bai ba, awa 4 a tsaye ana hanya ta murɗe kafin ya wuce. Kaga wannan ya wuce ta tafi ta bashi. Duk abin da yake so sai dai ya roƙa, an ga dama ya ga dama a bari. Wani ko sai waye gari shi ba lafiya. Ana kallon sa ba da za a yi. Akwai wanda aka taɓa yin haka da shi, ya je multazam yana addu'a a lokacin wani mai mulki a nan ya cire shi daga mulki, ya ƙwace daga gidansu, kuma dagaci ne. Sai dinga addu'a Allah da musu da mulkinsu. Sai wani abu mai masa wasa ce, habawa ne ka hada da lahira, ce san ba zan hada da lahira ba, ka rabu da ni. Sai mamakin hankali sai ƙyale shi. Allah ya karɓi addu'a, sai gashi an dawo da su suna kai. Dan lokaci kaɗan girma ya kama shi baya sanin me ake. Sai dai wani suke cin gallar mulki, sai dai da sunansa ake yi, amma shi bai san ma me ake ba, abin da za a iya gaya masa ma ya gane. Kaga ta rabu da shi. To in bai ba Allah ba shikenan an gama. To wani kuma tana nan din sai a zare shi shikenan. Sai a zare shi a tafiya. Ko wanda ya karɓi cin hancin miliyan 50, ma'ana 7 ba a yi ba, yana kabari. Shikenan an gama da shi. To duk irin wannan ne haka. Akwai wadda ta zo gidana, ta zo ta karɓi bashi gurin iyalina. Da aka zo ranar Talata ba na manta, aka yi mata magana sai ce yake a biya ki a lahira ya fi min sauƙi. Ce shikenan kya biya a lahira. Talata da ta zagayo tana kabari. Mu ko za mu ce a yafe mata ne?
Ko da muna shafe mata irin wannan ba za a san gatsali ta yau Allah ta gaya Allah yake. An haɗu ma. Eh. Ƙwarai kuwa. To haka, akwai wanda ake bin sa miliyan 20 da wani abu. Shi ma da ije yana faɗa sai ce da za ka bar min na biya ka lahira da ya fi min sauƙi. Sai ce to ka biya da lahira, ce ba kai kaɗai ba ne. Shi ma bai wata 3 bai mutu. Duk wannan ƙin da yake zai mutu, in ya mutu wannan mutanensa magadan za su ce lala su ba hisabi a kai, amma shi zai fuskanci wannan. Tare nan zai san Allah. Sai ya shiga. Da ka duk wanda ya wannan sai je ka. Abin da muke fata Allah sa ka farka kafin ka je inda farka ba za ta yi amfani ba. Kuma duniya da za ka gane duk wanda ka gana wannan fa bacci yake. Bacci yake, bai san baccin yake ba. Dan mai bacci yana munshari yana hana makota. In ya farka kace yana munshari sai bai yi ba. Dan bai haka to haka mai wannan yake, haka haka yake akan daidai yake. Sai in Allah ya buɗa masa zai gane. Sai a roƙi Allah kada ya bashi ya mutu akan haka, mu kuma Allah ya kiyaye mu kada ya wannan dafin ya taba mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Dangane da ƙudura da irada da aka yi magana yanzu wacce take rataye akan mumkini. To abin da ya shafi harkar auratayya, kamar makarantar da ake koyar da wayannan, akan samu wasu sai su shiryo tambaya sai a turo da malaman cewa me isa Allah subhanahu wa ta'ala, me isa ya zama shi namiji shi aka ba shi damar ya aure amma mace ita ba za ta aura ba? Shi namiji shi aka ba damar aure, mace me yasa ba a ba ta dama ita ta aura ba, ta yi aure kamar inda namiji ne? Shi aka ba shi damar saki, ita me yasa ba a ba ta dama ba bayan sun cire kul'i? La Allah ba san da shi ba. To sun cire kul'i ba su yi tunanin magana kuɗi, amma sai ita me yasa ba za a ba ta damar ta yi saki ba? To irin wannan tambayoyin dangane da ƙudura da irada za a ba da wani amsar da za ta warware wannan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai babu abin da yake gigita mala'iku akan Allah irin iliminsa. Shi yasa ya ce ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shi mutum Allah da ya tashi sa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tazakkaru. Komai bi na yi ko fawa azantu. A ƙarshe sai ce da mufafirru ila Allah. Duk abin da ka kama ba ya iya tsayawa da kansa sai ya jingina da wani. Allah shi kaɗai ne a tsaye, je ka gurinsa. A hikimarsa ya yi gaba ya yi baya. Da ya yi mutum dukkaninsa gaba ne ba baya, ɗan adam ba zai ji daɗi ba. Ya yi dama ya yi hagu. Da ya yi dukkanin hannayensa da ƙawawansa duk dama ne, to ba zai yi rayuwa ba za ta yi ba. In ya yi shi duk hagu ne, rayuwa ba za ta yi ba. Ya yi samansa ya yi ƙasansa, da ya yi shi ɗaya, to ba zai tafi ba. To wannan shine bambanci, ya halicci mace ya halicci namiji. To ita mace subhanahu wata'ala a ƙugunta kawai tsakaninsa da ƙugun namiji akwai bambanci 19 a irin yadda ya zuba shi. Sannan ƙwaƙwalwa ita ce komai, girmanta da ƙanƙantarta. To ta ɗan adam ta fi kowace girma da nauyi. To ta mace da ta namiji nauyinsu da girmansu ba ɗaya ba ne. Saboda haka shi yake amfani da hankali, ita kuma yake amfani da zuciya. In ka haifi yara suka zo aka so za su fara magana, to za ka ga macen takan riga namijin fara magana. Saboda magana tana cikin ƙarancin hankali. Za ta ma'aƙalar mar'i to ƙalla kalamu. Saboda an mata wannan zubin, aɗifa ce da ita, tausayi da karɓar yara da yadda za ta iya musu, aka yi mata wannan zubin. Shi kuma kariya da jagoranci shi aka bashi. Babu mutumin da zai ce ga mota A shiga da fasinja amma ba mai tuƙa ta. Ko wanda suka fito da ita ta zamani, akwai wanda yake programming ɗinta ai sai ya gama sannan za ta tafi. To gida ne zai zauna babu wannan? Akwai jirgin ruwan da zai tafi babu pilot ɗin da zai tuƙa shi? Akwai jirgin sama da zai tafi sai gidan aure ne zai tafi ba wannan? Ai da hikima Ubangiji wannan duk kaje wannan soko ne ba basira ko ɗaya, su suna kayan wannan zantuttuka. Ubangiji da lissafi kayansa. Saboda haka harka ta zauna to ya kama zauna ne ya kama bata. Abubuwa suna iya faruwa idan ka barwa wanda ba shi da reasoning tunani, ka ɗauki harkar saki a hannunsa kamar tangaran ne, ana sakinsa zai ragargaji. Ka ba wanda da zuciya ke amfani da ta tuko shi kawai zai yi, to akwai igiya miliyan sai ta yanke ta. Amma shi in ya ansa sunansa da wanda aka ba nan amana zai yi haƙuri, a yi masa a yi masa sai haƙura. To ita sai abu ya kure don ka a ce an rufe mata ƙofa sai aka ba ta ƙofa kuɗi. Wannan shine hikima da Ubangiji ba kawai da ka Allah yi wannan abun ba. Sannan da aka zo aka ce an yi wannan ɗin, aka ce masa in tana al'ada ya ƙyale ta, kar ya biya bukatarsa ta sha'awa. In tana biki ya ƙyale ta, kar ya biya bukatarsa ta sha'awa. A wannan lokacin ya ninka haƙurinsa da ita, so da jininta ne yake rabuwa, damuwa ce take samunta, ciwon kai, yawan jin amai, tashin zuciya, sannan da kuma duk wani abinci su saba ci sai fita a kanta. To a wannan aka ce ya haƙuri da ita, duk an tsara abin da za a yi mata da haƙuri da ita da komai. In an zo sakin ma, duk da wannan ƙarfin ƙwaƙwalwar da aka baka da tunani, reasoning ɗin da fikira, sai da aka sake maka wani kan da garki. Kuma da aka tashi sai annabi aka yi kira da sama sanda mu lura ce ya ayyuhan nabiyyu, duk sai mai haka sai ya canja magana ce idza dallaqatumun nisa fadalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Kar a yi shi sake kawai yadda mutum ya ga dama, a'a sai ta yi tsarki ko ba kusance ta a wannan tsarkin ba, sannan sai a sake ta. Sannan an sake ta, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa ay ya'tina bi fahishatin mubayyana. Kar su a fidda su daga ɗakunan su a fasu, saboda me ce la tadri la Allah la yuhdisu ba da zalika amra. Wani ila abin zai kwanta, shedanin da ya shigo da zuciya ta taso za su kwanta sai su daidaita tsakanin su, shi ba sai wani ya ji ba. To nan kaga wani ya zo ya ce zai tuhumi Allah, wannan ai kaga jahili ne kawai. Allah da ba abin nan yi ba. Shine wataƙila kadan zai ɗaɗɗora kaina abubuwa, amma akwai buƙatar a yi irin wannan lecture a kan bambancin mace da namiji da irin yadda abubuwa Allah yake tsarawa, yadda za ka gane mai Allah yi. Akwai balance a ciki, total balance ko perfect balance. Ubangiji ya hana ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, babu. In soko ne wani bature ya je ya gama bincikensa na shirme sai zo ya kawo mutane sa ɗauka wani abun ku zo ku gani ya zo, amma aka sa shi a gadon fiɗa na ilimi sai ga ya faɗi. Wanda ya goyi da bayansa ma sai kamata ya shiga layi a psychiatric hospital a dinga bashi magani yana sha. Kamar yadda Charles Darwin kaga ya zo ya akan origin of species, shi ma da ka kalle shi kaga sokon bature ne kurin, amma aka ɗauka ake bin sa aka duk ilimin biology ya karyata abin da yake kai, amma aka ɗauka yanzu a makarantun mu shi ake koya wa yara. Ta bakin wani sakataren gwamnati da aka taɓa ya rasu Allah ji kansa, ya ce min babu abin da yake bashi takaici da Najeriya ta karɓi mulkin kai kuma ta ci gaba da tafiya akan yadda tura suka batta. Babu basira a wannan. Sun tafi sun ɗora ma aka wani kuma yanzu ma wai ake tafiya a kai. To yanzu ma ƙara lalacewa ake gabaki ɗaya. Masu mukamin mu da masu wakiltar mu duk abin da yake tafiya ba sa kula da shi. An cire tarihi. Wanda ya sa a cire tarihi a ƙasar daman shi ba shi da tarihi. In aka cire ba mu san kanmu ba shi ke ma akwai tarihi za a san shi waye, za a san musu waye. To sai sa a cire. Mu kuma namun da muke shi kuma muka zama sokwaye, mu zage dantse a yi wannan sai a cire shi. Duk abin da zai mana amfani sai a fito a ce a soke a hana. Akwai wanda a majalisar mu ta nan ƙasar ta ƙasa ta tarayya Wani zubin nasu da aka yi ƙabilarsu, idan miji ya mutu, matarsa sai an ba ta ruwan wankansa ta sha, sannan za a yi daba ita ta kashe shi ba. Amma da aka kai cewa a yi motion a majalisa a hana wannan, sai ɗan ƙabila ya ce ai na zama wakilin banza, wannan al'ada ta iya da kakanni zan hana a yi, wallahi ba wanda ya isa. Amma namu na nan sai su bari a rusa mana duk abin da yake da amfani. Wannan shan ruwan gawar shi ya kare. Haba, wani irin abu muke ne haka? Allah ya sauye. Da ana wato da lokaci dai. So da yanzu lecture yanzu ya kamata ta fito da ilimi ce kawai. Dan mutane su san suna shiga kawai arabai suna da'awar ilimi ma ai a wata 6 za su yi, mutum ya san ƙarya yake. Ya san ilimi ya wuce yadda duk wawan ƙasar nan yake nufi. To sai an karɓul hujjata bil hujja, ilimin za a zo yanzu in Allah ya yarda, to Allah dinga fito da shi a garin akwai wanda ya isa ce ilimi ba ilimi bane. Yaushe za a tsaya ana shirme irin wannan karatun? Kawai za a dinga fitowa da shi kawai, amma sai an yarda. Sai da ke wata irin ƙasa muke da ita. A nan na sha maganar ina shirin abin da za a yi maganin masu shaye-shaye, amma da yake ba tsari ne na hankali, ba buri ake da shi ba, ba wani mai mulki ko ɗan majalisa da itan biye ne wani taimako za a yi, ya za a yi kai wannan aikin, saboda al'umma ta dame su ba. Ba wani mutum wanda yake babba da itan biye ne ya za a yi, ni ma na kewaye da ni ba su taimake ni su tambaye ni ya za a yi ba. Haka aka kyala abu. Saboda haka al'umma ƙasar abar tausayi ce. Duk wanda yake so zai taimake ta, ba wanda zai taimake shi, ba wanda ya yarda da cewa al'umma tana cikin bala'i, tana buƙatar a fidda ita, ba ta dame shi ba. Inda ƙasa ce wannan kalmar da na faɗa, da yanzu an zo an neme ni, an taima, an ba da damar da zan yi wannan aiki, amma ba abin da ya shafi kowa. Sai masu tasowa sai abin tausayi, tausayi. Allah ya taimake mu, ya mana mafaka. Mu dai iya faralin mu zamu yi kawai. In muna da rai iya abin da zamu iya kawai zamu yi. Allah ya san mun sauke faralin mu. Ko a yi nasara ko ka ai ba aikin mu bane. Amma wanda Allah ya ba raga ma al'umma a hannunsu, sai Allah ya tambaye su al'umman nan. Assalamu alaikum. Kuma sai 30,000 bai ci riba ba. Ai riba sai a rance ake yin ta. Kawai abin da ya ci ƙazamar riba. Addinin sa in kiyama ta tashi ba zai iya karɓa su ba, shi da ƙarfin da zai karɓe shi a lahira. Shikenan addinin ya raunana. Amma ba riba shi ba. Ƙazamar riba sunanta. Wanda kamata ya sassauta ya ci kamar 1/3. Shikenan. Amma ya fiye da haka ba za a ce ya ci haram ba, amma ya wuce gona da iri, ya raunana addininsa, domin addinin yana da ƙarfin da zai iya karɓarsa a kiyama, to yana da raunin da ba zai iya ba. Shine haka raunana shi. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.
Salati goma goma.
Na? Ta ai sabu tsaurarawa yi ai. Ƙwarai kuwa. Annabi sa addu'a da iman wale min amri ummati shay'an fa shaqqa alayhim fa shu'i Allahumma alayhi, wanda ya zubunci lamarin al'umma ta ko ta me wani abu ya zo hannunka jama'a za su bukata, in an tsawwala musu shikenan. Sai shi Allah ya tsawwala musu, ya tsauna tsananta masa, shikenan an gama. Amma in ya sauƙaƙa, ya ce Allah ka sauƙaƙa masa, ya samu kansa a matsala. Bai kuma ji tausayin al'umma annabi alaihi annabi yana jin tausayin al'ummarsa. San annabi alaihi shine ka ji tausayin al'ummarsa, kar ka bari tsada ta faɗa musu. Al'umma fa wata iri ce, sai ka lalashe ta, ka bi ta a hankali. Mutum ne yake neman aure, matar yana ta ganin in bai aure ta ma ba zai rayu ba, ya zauta a kansa ya aure ta. Sai ya sako sabuwar shadda, wacce shadda ce ta fi tsada ne? Na? Gezana ko ya sako gezana safara tas. Yana zuwa sai kanin mata ya fito ya ce doya Ya ci alala da manja, yana zuwa sai da muke shi ne goga masa bakin da hannu a ciki, zai kwankwanda masa mari? Ai ba zai ya sai ya shiru. Ɗan na gidan sun gani suna faɗa sa ba shi ba kuma yaro ne. To haka wannan al'umma take, wala kar ka taɓa ta, ka taɓa ta annabi ka taɓa alisa sai shikenan sai a maganin mutum. Eh, inda ba za ka maru wannan ba ka ɓata hanya, haka duk al'umma da za ka lallaba su, kai musu kirki, kai komai. In kai wani abu tun da shi kullum take rabbi ummati, rabbi ummati, to ka kiyaye wannan, ka bi ta a hankali al'ummar, kada ka taɓa ta. Yanda ba za ka maru wancan ba za ka ɓata hanya, haka ba za ka cuci al'umma annabi alaihi ba, sai ka zauna lafiya. Ka kiyaye. Assalamu alaikum. To sai matarsa ka ta fitan ta fita bakin aurenta, ya san mahaifiyarta ma ta hana ta sake hannuwa. To da ya sai azama za ta yi a zuci sai ya janye wannan, shikenan ta janye ai. Eh, bata fita ko ba. Ai ba a mace haka dama, duk mai hankali ba mace gindaya mata sharaɗin in ta fita a bakin aurenta ko in ta kaza bakin aurenta, mai hankali ba zai ba. Ai adifa ce take kaɗa ta, ba abin da zai hana ta ta yi. In ta ce sai na so na ji kunya, namiji ne sai zakara ya bashi sa'a. Yaushe za a haɗa shi da wani? Ba zai ba. Haka aka da ai sai shi adifar ai da aka halice su da adifa aka yi su. Shi ko namiji an halice shi ne bil akali. Ko haka hankali ko a hankali ke bin abu, yana bin sa kuma yana masa linzami, shi yasa ke sa nuhuya, jami'in sa nuha, da ayatul lu'ulin nuha shine linzami, ya hana ka yin abin da zaka zo kai da na sani in an jima, shine hankali. Bai ta kowa ruwanta da wannan. Eh, saboda haka ba zai hawa yana cewa ya janye shi ke. In ma ya faɗa ɗin ta fita bai sani ba, to auren yana nan. Abu guda ɗaya kar ta yi karambani ta gaya masa, ni dai zan gaya maka gaskiya na fita, to ta yi ɓanna. Ko kuma wani ɗan gunzugulu ya zo ya tsara ya ce ai wance ta fita, to ya gama ɓata shi. Amma in ta wuce ba sun fi na magana ta kare, babu ita ko ya siririn magana yi. Assalamu alaikum. Akwai zikiri da ake inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim ya hayyu ya qayyum. Wannan shine guda ɗaya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim ya hayyu ya qayyum. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim ya hayyu ya qayyum. Wannan haka za a dinga in mutum ya yi wannan duk adadin da inda zai tsaya, to ya salati 10 ko ya salati 70 ko ya salati 100, inda za a tsaya ga iya abin da za a yi kenan. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. To Ubangiji akan wannan ne sai ya saukar da wannan aya, yana gaya mana mu na baya, shine am hasibtum an tadkhulul jannata, haka kurin kuna zaton sai ku shiga aljanna a sanga, walan ma ya cikin masalul lazina kalau min qablikum, irin abin da ya samu wanda suka gabace ku bai same ku ba. Ya gaya wayannan sabai da suka gamu da wannan cewa ba kansu faro ba, al'umman da suka wuce da suka ba da gaskiya da annaba an musu haka. To mu ma kuma na yanzu ana kagara gaya mana ayata jage za har yau har gobe cewa ba a shiga aljanna ko aka zama ce za ka shiga aljanna irin abin da ya samu gabatanka bai same ka ba. Yace minal mu'minina, daga mu'minai, minal mihani, na musibu, wa hiya al amrad, rashin lafiya iri daban-daban, wal masa'ib, da musibu daban. Fatasbiru kama sabar, bi haƙuri kamar yadda suka yi. Am ay summa bayyana zalika bi qawlihi, sannan ya bayyana wannan da faɗarsa ce masarhumul ba'asa'u, tsananin talauci ya same su, wadarra, kuma rashin lafiya ta same su da rashin abinci, wa zulzilu, suka girgiza, bi anwa'il bala, da dangogin bala'i, sai da bala'i ya kai hatta ya kular rasul wallazina amanu ma'ahu, annabin kansa da wanda suke tare da shi sai da suka dinga cewa Mata nasarullahi, yaushe ne taimakon Ubangiji zai zo? Istibda'u lin nasri litanahi shiddati alaihi, saboda kaiwa mutukar wato tsanani a gare su, wasu dalatin mudda da kuma ɗaukan dogon lokaci nasarar ba ta zo. Sai Allah ce ala faɗa kika ji, inna nasarallahi qarib. To taimakon Allah yana kusa, itiyanuhu zuwansa, taimakon yana kusa. Dama ita ashaja'atu sabru sa'a, shi sadaukantaka take ne kankani. Ko me ake in mutum ya haƙuri sai ya wuce, amma in ya gajen haƙuri wataƙila ya kusa gab sai rusa da abin da yi. Shi sa babu magani na rayuwar duniya, ma'amala da Allah ko ma'amala da mutane, sinadarin nasara shine haƙuri. In an yi komai za a iya samu.
Salati goma goma ga Annabi alaihi salatu wassalam.